Ana ci gaba da nuna damuwa a Ukraine da wasu ƙasashen Turai game da ci gaba da ɗaukar nauyin yaƙin da Ukraine ke yi da Rasha, bayan da Amurka ta ƙi sanya duk wani shirin bawa ƙasar tallafi a kasafin kuɗin da aka aika wa majalisa. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce za su ci gaba da yaƙi bakin rai bakin fama. Sai dai babban jami'in diplomasiyyar Turai Joseph Borrell ya ce ya damu ainun, domin haka bai san abin da zai faru a nan gaba ba. Shugaba Joe Biden dai ya yi alkawarin cewa matakin zai kasance na wani ɗan lokaci ne kawai.
I want to assure our American allies and the American people and the people of Ukraine that
Ya ce, "Ina son yi wa aminanmu da al'ummar Amurka da na Ukraine alkawarin cewa ba za mu ƙyale ku ba." Abin da yawancin 'yan Democrat da Republican ke cewa kenan. Dama dai akwai alamun cewa jikin wasu ƙasashen Turai ya fara sanyi, sakamakon yadda ake samun jan kafa a nasarar da Ukraine ke fatan samu a kan Rasha. Turkiya ta ce ta kai hare-hare ta sama akan sansanonin 'yan tawayen Kurdawa na PKK a arewacin Iraki, inda ta lalata wurare 20 tare da fatattakar mayaƙan da dama. Jami'an Iraki sun tabbatar da kai waɗannan hare-haren. Wannan dai wani martani ne ga harin ƙunar baƙin waken da aka kai wajen ma'aikatar harkokin cikin gida da ke wato ta Turkiya da ke birnin Ankara jiya Lahadi, wanda ake zargin ƙungiyar ta PKK ce ke da hannu. 'Yan sanda biyu ne suka jikkata sakamakon fashewar bam ɗin, wanda shine na farko a birnin Ankara tun shekarar 2016. To, kuna shan labaran duniyar nan ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar kare haƙƙin wato ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce amfani da azabtarwa da mahukuntan Masar ke yi ya zama ruwan dare. A cikin wani rahoto da aka miƙa wa kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya kan azabtarwa, bakin wasu ƙungiyoyin farar hula shida ya zo ɗaya kan cewa jami'an tsaron Masar na amfani da wasu hanyoyin azabtarwa da suka haɗa da duka da lalata da kuma amfani da shokin domin rufe bakin 'yan adawa. Sabon shugaban kwamitin kula da harkokin waje na Majalisar Dattawan Amurka Ben Cardin ya yi barazanar dakatar da tallafin da Amurka ke bawa Alkahira idan har bata canja hali ba. Ana zargin shugaba Abdul Fattah al-Sisi da murƙushe 'yan adawa tsawon shekaru 10 da ya kwashe yana mulki. Yawan bakin haure na baya-bayan nan da ke isa kudancin Italiya na haifar da karuwar masu ƙoƙarin isa Faransa. BBC ta gano cewa adadin ya kusan ninka yanzu. Yawancin mutanen dai masu yunƙurin shiga ne ta teku ko ta jirgin ƙasa ko kuma ta kan iyaka. Yayin da jami'an Faransa ke ci gaba da dagewa domin daƙile yunƙurin nasu, a Italiya ana ɗan sauƙaƙa bincike. Gwamnatin masu tsatsauran ra'ayi ta Italiya dai ta yi alkawarin magance kwararar bakin hauren da a yanzu ta zame mata tamkar tsinkewar carbi. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Inda kamar yadda watakila aka ji a labaran, aƙalla mutum bakwai ne suka mutu a jihar Tamaulipas da ke arewacin Mexico bayan da ginin wata coci ya rufta. Masu aikin ceto na ci gaba da bincike. Hukumomi sun ce ko da yake an ceto mutum 10, to amma har yanzu akwai gwamman mutanen da suka makale a cikin baraguzai, kuma ciki har da ƙananan yara. Ga ƙarin bayani daga Buhari Muhammad Fage.
Rahotanni sun ce mutum bakwai ne suka mutu bayan rubtawa wannan gini, yayin da aka yi amannar akwai kimanin mutum 20 da ke makale a ciki. Kafafen yada labarai na cikin gida sun ce an kai mutum sama da 49 asibiti bayan ginin rufin cocin Santa Cruz ɗin da ya faɗo. 'Yan sanda sun ce akwai kimanin mutum 100 cikin ginin lokacin da abin ya faru. Ana ci gaba da aikin ceto waɗanda suka yi saura a cikin cocin, inda aka tabbatar akwai ƙananan yara da dama da har yanzu ba a kai ga cetowa ba. Frank Contreras wani ɗan jarida ne, ya shaida BBC cewa ginin ya rubta ne yayin da ake gudanar da ibada irin ta mako-mako da aka saba.
The roof collapsed right around
Ya ce rufin ya faɗo ne take lokacin da mutane da yawa ke gudanar da ibada ranar Lahadi da rana. Akwai mutum kimanin 100 ciki lokacin da ya rubta. Mutane sun yi layi suna gudanar da ibada. Da ginin ya fara rubtowa, turakun da ke cikinsa ba su kai ga iya tare shi ba. Akwai kyakkyawan fatan za a iya ceto mutane da dama a raye, saboda ƙwararru ne daga dakarun ƙasa na musamman ke gudanar da aikin ceton tare da ƙungiyar Red Cross. Wasu hotuna da aka wallafa a shafin intanet Sun nuna yadda ginin ke ci gaba da rugujewa yayin da mutane suka yi carko-carko suna kallo a wajen ginin, duk da cewa ana ci gaba da aikin ceton. An rawaito cewa mutanen gari sun yi ta kwashe ɓaraguzan ginin da za su iya da hannuwansu gabanin jami'an ceto su ƙaraso. Hukumomi sun nemi mutanen da ke yankin da su yi shiru ta yadda za su iya jin ihun masu neman ceto daga cikin ginin.
Rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, gwamnatin tarayya ta ce an kama hanyar daidaitawa tsakaninta da ƙungiyar kwadagon ƙasar bayan wani dogon zama da suka yi, inda ta yi wa ɓangaren kwadagon tayi daban-daban, ciki har da maganar yi wa dukkan ma'aikata ƙarin naira 25,000 na tsawon wata 6 domin rage musu raɗaɗin janye tallafin man fetur. Gwamnatin dai ta ce tana sauraron matsayin ƙungiyar kwadagon a yau ɗin nan idan ta yi zama da sauran shugabanninta. Tuni dai ƙungiyar kwadagon ta umarci 'ya'yanta da su fara yajin aiki har sai abin da hali ya yi. Malam Abdulaziz Abdulaziz shine mai taimakawa shugaban Najeriya akan harkokin watsa labarai, ga kuma ƙarin bayanin da ya wa Zulaihat Abubakar Kibiya.
An kwashe dai tsawon awoyi ana tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu, da ɓangaren gwamnati da kuma su wakilan ƙungiyoyin gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasa, wanda kuma an tattauna dukkanin abubuwan da su ƙungiyar ƙwadago suke ƙorafi a kai, koke-kokensu da suke son gwamnati ta duba su. Akwai abubuwa da dama da aka yi ta yi din. Na farko dai shine misali, a jawabin da shi shugaban ƙasa ya gabatar a safiyar da ake bikin nan na samun 'yancin kai, ya yi magana cewa za a ba ma ƙananan ma'aikata tallafin kuɗi na naira 25,000 tsawon wata 6 domin rage musu raɗaɗin da ake fama da shi na tsadar rayuwa. Amma bayan wannan tattaunawa, gwamnati ta yanke da cewa za a ƙara wannan, ya zama na cewa ba wai ƙananan ma'aikata ba, dukkanin ma'aikatan gwamnatin tarayya za su samu wannan ƙarin albashi na naira 25,000. Sannan akwai kuma wasu matsaloli na wasu ƙungiyoyin ƙwadago da suke da su da gwamnatin jihar Legas. Gwamnatin tarayya ta shiga cikin wannan magana. Haka nan kuma akwai maganar samar da bas bas, motocin bas na tafiya na zirga-zirga masu sauƙi, masu amfani da iskar gas.
Menene matsayin ƙungiyar ƙwadago dangane da tayin da gwamnatin ta yi mata?
Su ƙungiyoyin ƙwadago sun nuna cewa za su je su tattauna da sauran shugabanni su ba mu matsaya.
To yaushe za a fara ganin waɗannan motoci?
A nan da wata 2 in Allah ya yarda za a fara ganin waɗannan motoci. Kuma kai zuwa yanzu gwamnati ma ta riga ta ware wasu manyan makarantu a duk faɗin Najeriya ne guda 10, guda biyar a ɓangaren arewa, guda biyar a ɓangaren kudu, wanda ta su ne za a fara amfani da waɗannan motoci masu amfani da iskar gas, kafin kuma daga bisani za a yi aiki da kamfanonin sufuri wanda za a kawo motocin manya waɗanda za a raba a ko'ina da ina domin kawo sauƙi ga al'umma.
A iya cewa an daidaita kenan, ba maganar yajin aiki?
Eh to, wannan kin ga ba zan iya aras bakin su ƙungiyoyin ƙwadago in ci masu basa ba, amma dai bisa wannan shine abin da muke sa rai cewa in Allah ya yarda ba za a ci gaba da yajin aikin ba, domin gaskiya an samu kyakkyawar fahimta a wannan zama da aka yi.
Malam Abdulaziz Abdulaziz kenan, mai taimakawa shugaban Najeriya a kan harkokin yaɗa labarai. To game da shirin tafiya yajin aikin, mun ji ra'ayoyin wasu ma'aikata.
Ni ina goyon bayan wannan yajin aikin da ma'aikata za a fara ran 3 ga watan nan 100%, saboda ma'aikatan Najeriya sun zama maroƙa, ma'aikatan Najeriya sun zama kawai abin tausayi, mutuwa suke, ba ilimi, ba wuta, ba aikin yi, a cikin yunwa ake, gwamnati kuma ta kasa yin abin da ya kamata ta yi. To ni ina goyon bayan na 100%, kuma ina kira ga shugabanninmu na ƙwadago su fito mu jajirce. Shi dama in za ka yi yaƙi irin wannan ba sauƙi. Bai kamata a ce ma'aikaci iya cikin wahala ba, bai kamata a ce mutanen gari suna cikin wahala ba.
Ɗaruruwan 'yan bindiga da suka zo a kan babura a wajejen ƙarfe 9 na safiyar Alhamis ne suka afkawa jami'an rundunar Almahaou da ke aikin tsaro a wurin da ake gudanar da ayyukan ginin madatsar ruwa ta Kandaji, wacce ta hanyar ta Nijar ke hangen samar da wadatar wutar lantarki da ɗaya gefe bunƙasa ayyukan noma.
Sanarwar ofishin ministan tsaro ta yi nuni da cewa jajircewar askarawan ƙasa a yayin wannan gumurzu ta sa 'yan ta'adda arcewa ba shiri, ko da yake lamarin.